Abdul Jabbar wali, babba masoyi Annabi, sun kulla mishi sharri, wai ya zage Annabi.
Abdul Jabbar wali, babba masoyin Annabi, sun kulla mishi sharri, wai ya zage Annabi.
Abdul Jabbar wali, babba masoyi Annabi, sun kulla mishi sharri, wai ya zage Annabi.
Ganduje shi ya kula da shugaban yan bori, su suka hada baki da azaluma maluma.
Abdul Jabbar wali, babba masoyi Annabi, sun kulla mishi sharri, wai ya zage Annabi.
Sun hana shi fa sallah, suka kai shi kurkuku domin wannan sharri, wai ya zage Annabi.
Abdul Jabbar wali, babba masoyi Annabi, sun kulla mishi sharri, wai ya zage Annabi.
Sun canja karatunsa, suka canja masa nufi, amma fa kar su manta Allahu baya bacci.
Abdul Jabbar wali, babba masoyi Annabi, sun kulla mishi sharri, wai ya zage Annabi.
Abdul Jabbar wali, babban masoyin Annabi, sun kulla mishi sharri, wai ya zage Annabi.
Abdul Jabbar wali, babba masoyi Annabi, sun kulla mishi sharri, wai ya zage Annabi.
Niyansu ne su karya shi, su bata lamarinsa, amma fa kar su manta Allahu baya bacci.
Abdul Jabbar wali, babba masoyi Annabi, sun kulla mishi sharri, wai ya zage Annabi.
Ni ne naku Fuadu, na shirya wannan baiti domin in faɗi gaskiya a cikin wannan lamari.
Abdul Jabbar wali, babba masoyi Annabi, sun kulla mishi sharri, wai ya zage Annabi.
Kun ga Abdul Jabbaru, babban masoyin Annabi, sun kulla mishi sharri, wai ya zage Annabi.
Abdul Jabbar wali, babba masoyi Annabi, sun kulla mishi sharri, wai ya zage Annabi.
Abdul Jabbar wali, babban masoyin Annabi, sun kulla mishi sharri, wai ya zage Annabi.
Abdul Jabbar wali, babba masoyi Annabi, sun kulla mishi sharri, wai ya zage Annabi.
Kuna sauraron mun Qibla FM, suna na Fuad Umar. Duk da kuke sauraron mu, muna ce muku welcome. Za mu have another episode na shiri mai suna Me Ke Faruwa a Duniya slash Open Discussion. Gabanin mu ci gaba kuma, website na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Ku log on kan wannan site, akwai shirye-shirye mu. In mutum ka miss shirinmu na jiya, na shekaran jiya, na satin da ya wuce, watanni da shekarun da suka wuce, shirye-shiryen za ku same su kan wannan site nan. Akwai kuma nambobinmu na Qibla FM da ake ya ɗauka ai kira in kana da wani contribution, wani maganan da yake ka san abin da za ka faɗi, sannan ka yi kira Qibla FM ka zo ka faɗi. Domin nan Qibla FM ba zuwa gaya, ba kira gaya, ba shigowa gaya. Duk wanda ya yi wato mantuwa ya kira Qibla FM gaya so ɗaya da ya gudu, Bai kare ya kira kuma. Don me yasa? Domin nan gidan gaskiya ne, nan ba wasanni, nan ba ka zuwa kana manyan-manyan larabci kana sama mutane toka cikin idanunsu. Nan muna buɗe idanun mutum ne, kana gani, mu gyara kunnuwanka, ka iya saulara, ka process. Kibla FM kenan. Za mu tafi Kano State, Nigeria. Bawan Allah mai suna Sheikh Dr. Abdul Jabbar, wannan babban waliyin Allah nan, wanda suka yi dabara suka mishi kulle-kulle, suka mishi sharri, tarko, sharri, makirci, suka ce wai ya zage manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan magana da suka soma yin farko, she suka yaudare mutane da dama, amma cikin ƙoƙari kaɗan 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 mutane an farfado, jama'a sun dawo daga rakiya. Akwai waɗanda yake suna bin kasa suna ba da haƙuri, sun ce sun tuba, ba su son su bar duniyan ga suna cikin wannan mutanen da suka yi wannan sharri. Sun san karya ne suka yi mishi sharrin nan, wa ba su son wannan abin nan. Wasu kuma tsakani da Allah ba su sani ba ne, aka jawo su aka yi wannan siyasa da su, suka ce wasu ma sun farfado, sun tashi bacci, sun bari. Amma akwai wasu da yake su sun sa wuyansu cikin maganan nan, wuyan sun shiga da shi nisa, su fitowansu su ce sun sake kawai za su gudu, zai zama musu abin kunya ne. Shi yasa dole ne su yi dai fama fama, su yi kaman za su yi, za su saya su yi wani abu. Abin kunya ne domin mutum ka yi wannan makirci, wannan zalunci, ka tashi kawai ka ce wai ka bari. A'a, su akwai suna nan bai yiwuwa haka nan. Duniya mutane ba za su yarda da haka nan ba. Shi yasa suna ƙarfi do ne, tun da cewa sun san kaman gari ya waye, duniya an farfado, an san kaman shari suka yi, amma sai suna kame kame, wai suna zuwa court, wai suna bin maganan nan, suna so a yi me baka ganewa. To alhamdulillah, Sheikh Dr. Abdul Jabbar, bawan Allah nan, turan da suka mishi wannan sharri, kage, kasafi, cewa ya zage manzala sallallahu alaihi wasallam, da ya ji suna yada wannan maganan nan, da abin ya bashi mamaki, me ya faɗi? Ya ce wai la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Yana mamaki akwai irin wanga mutane. Gashi na fa jama'a, wanda yake kuna yawo kuna yadawa cewa ya zage manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da ya ji wannan kagen da sharrin da suke yadawa, abin da ya faɗi na bashi mamaki, shi ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Me sake manzon Allah kenan? Abin ya bashi mamaki, amma she shi kuma ya san kaman yayan Adam saboda romon duniya babu abin da ba su iya su yi, musamman Najeriya, arewacin Najeriya, saboda romon duniya ba abin da za ba ya yi maka da suna addini. Ko kace mutum da suna addini ana yi daga Najeriya ana yi. Duniya kowa san wannan fawo. Shi yasa abin da aka yi ma Sheikh Dr. Abdul Jabbar nan wani abu ne da yake yana da very common daga Najeriya. Wa'anda yake sun san Najeriya da kyau sun san wannan maganar da muke faɗi wa kan Kibla FM nan gaskiya ne, sun sani. Wani bawan Allah ya ce wa shi dan Najeriya ne, yana ji ina faɗi wannan maganan yana taba shi, amma ya ce wai gaskiya ɗaya ne wannan maganan na haka nan ne. O Najeriya ba abin da baya yi maka da suna addini, an ɓoye bayan suna addini a yi maka kowane zalunci. In ka ce kuma a ka maka wani hujja ne, an yi maka dabara dabara ciro maka wani ba za sa maka cikin idanunka. Wai gaskiyar maganan kenan, adilai da suke Najeriya sun san wannan gaskiyan nan. Amma waɗanda suke wannan makirci, wannan mafiyan nan, su in suka ji Kibla FM, Fuad Umar ya sallama, ransu sai bata, jikinsu yayi zafi. Wasu da sun leko su ce kai Fuad Umar ya tabo, sai su je su ɓoye, da an kare fili sai su zo suna cin kasusuwa. Suna kara su ce su mazaje ne. Da Fuad Umar ya sake gaskiyan ya su, wanda ka san kana da wani evidence ka fito, in suka kasa da ya janye ya gama, na gama mun gama wato hidan nan, sai su zo wurin nan suna dokan wasu kasusuwa kan filin suna wasanni. Ba mazaje ba ne. Nasu dai ne makirci, in sun fi ka ƙarfi wani wuri ne su use wannan su harassing ka, su abusing ka, Violate rights ka. Lifestyle su kenan fa, jama'a. Shi yasa wanda ke da mulki in yana fitinanka, in ka fi shi gaskiya, bai gwada kamar yana da gaskiya ba fa. Wannan mafiyan nan da suka je suka yi kulle-kulle, mafiyan da suka tattaru suka ce wasu maluma ne wa jama'a, suna addini suka sa ciki, amma sun san mafiyanci suke yi. Suka yi baki ɗaya kulle-kulle, suka ce, "Hey, wannan bawan Allah ga, hey, kuna da wani matsala da shi gefen ga, mu kuma muna da wani matsala da shi gefen ga, ku bari mu yi baki ɗaya kawai mu ce ya zagi manzo Allah, an mu huta kenan." Sai wasu suka ce, "A gaskiya ne, wannan shawara mai kyau ne, don kun san in dai muka saura da shi muna ta wannan sabanin da muke yi da shi shekarun ga, gaskiya abin ba mu san da za a je da tafi ba. Amma kaga muka ce ya zage manzo Allah, furup, sai ka kan kama an gama aiki, kowa ya zafi." Sun kada wannan shawara, sai suka zo suka fara shushuka wannan karyan. Suka zauna suka yanke wannan karatutukan shi, suka cire 10 10 suna ta yadawa, ana kallo abin kaman wasa. Suka zo suka sona suka ta yadawa, suna ta wannan karyan. Arbawa Allah na gida yana sallan shi, suka soma suka kulle masallaci, suka ce kaka je kai sallan masallacin. Kuma ga inda ake kira sallan masallacin, mic da ke wurin, speakers da mic, sallah ake kirawa cikin turanan da suka ce musu wannan masallacin ga ba su so a kira sallah wurin. Kuma jama'a, wannan kishin musulunci ya kai a ce ma ko sallah ma kare a yi masallaci nan? Kagan siyasa ne ko? Domin duk ƙarfin ido mutum da mungun taurin kanka, in ka zo wurin da yake ana sallah, baka interfere ta ɓangaren sallah. Amma ka gani, da yake ana so a kashe spiritin wato wannan masallacin da kuma makarantar, shi aka ce ko sallah ma kare a kira sallah wannan wurin nan. Aka ci hanji, aka cire mic in aka aje, an bar kira sallah. Har wannan lokacin ga an ba da order wa duk wanda ka kira sallah wannan masallaci an kama ka a kai ka kurkuku. To jama'a duniya wanda kuke sauraron mu on Cable FM, kai musulmin ƙwarai, ka yadda kama ko wani saɓani da zai shiga tsakanin kai da dan wanka wanda zai kai har ka ce in ka kira sallah masallaci an kama ka a kai ka kurkuku? Abin da ake cikin daga Kano kenan. Abin ban mamaki fa, abin da ake cikin daga Kano kenan. Duk duniya wannan abin ba yi, duk duniya, amma abin da ake ciki kenan. To sai ka ga wasu suka ce wai masha Allah, wai masha Allah. Amma an dai wani abu ne a zo su masallacin su a zo a yi sallah, amma wannan masallacin nan kada a yi sallah wurin nan. A'a, nan ka gan siyasa ne, ana neman crowd ne, ana neman karin mutane ne, ana neman wato political games ne duka. Tun farko mun faffasa muku wanga duka, mun gaya muku abin da ake ciki kenan. To gaskiya albarinsu na hujjojin da suka ce suna da shi bai da yawa, ba su da wani hujjoji, ba su da wani hujjoji. Baki suke yi su doki ƙarfin mulkinsu su masa maka, su abusing ka. That's all they do, su use wannan abin kan mutane. In ka buɗe baki ka ba da opinion ka, ra'ayinka, hey, wani ku kama su kulle su kurkuku. Ai wannan ya kama da Adolf Hitler daga Germany, zamanin su na wannan criminal element na irin lifestyle su kenan. Ka ga mutum ya zana fu ba left ba right, wai shi governor ne, wai shi governor ne kawai. Shi yasa fahimtar shi, menene fahimtar shi na wannan aikin governor nan? Shine ka abuse mutane, ka dami rayuwar mutane, wai governorship kenan. Ba aikin shugaba kenan ba. Shugaba aikinka ne ka preserve peace, ka uphold the rule of law. Aikin shugaba kenan. Ba aikinka ne ka je kana shiga cikin ƙananan siyasa na addini ba, ba iri wannan ba ne. Amma an yi dabara, an yi wasanni da wasu mutane, an tuttutura su ciki, sun shiga, sun shiga. Yanzu gashi nan sun saura cikin gurbin nan, suna fama yaya za su yi, suna fama ya za su yi. To yanzu za mu zo mu fasa musu, mu faffasa muku kwai, ku gane inda suke this very moment da yanda suke shishirya su proceed with wannan abin nan, don ya zama abin kunya. Yanzu al'umman duniya dai an gane gaskiya, shi yasa yanzu sun yi zafi, Sun yi zafi kaman an gane gaskiyan. Shi yasa wanda zaka nanata gaskiyan nan, inda kana kusa da su, sun fitine ka. Wannan strategy sun doki wannan matakin nan. Kai da za ka yi ƙoƙari ka nanata gaskiyan nan, sun riƙe ka, sun kama ka. Kun ga wannan duka, an mutum, in kun san kuna da gaskiya, kun san ba zalunci kuke yi ba, me yasa kuke tsoro mutanen duniya su ta jin gaskiyan nan? Me yasa kuke tsoro? Wicked people, mugaye mutane. A ɓoye, a je a sai wani hula a sa, a aje a sa wani madubi ido, a zauna a yi kama, a sa wani fari-fari, a sai alaran makaranta aya karya ne, ba imani, zuciyarsu baki. Mugaye mutane, zuciyarsu baki, ba su treat matansu ma gidan ba su duban su, ba sana'a, ba su da wani left and right, nasu ne dai su fitina mutane. Wai su yana da saɓani da kai, shi yasa ya kamata ya sa maka ido, ya bata maka shani, su bata maka shani. Shi yasa wannan bawan Allah Sheikh Dr. Abdul Jabbar, ba batun karatu ba ne fawo, batun su bata mishi shani shi ne kawai shi suke ciki. Shi aka zogo sunan manzo Allah ka sa ciki, sai ka ce mu wawaye ne. A mun gode ma Allah da ya ba mu ƙwaƙwalwa, kwakwalwan kuma yana tunane, yana zuwa zurfi. Wasu shakiyai suna jin Fuadu Umar, Fuadu Umar, Fuadu Umar, suna tamani Fuadin na je ka tambayi malamin ka ya suna ma nan Fuad, ya ja maka manan nan. Baka wasa da wani abu haka nan wurin mu fawo. Fuadu Umar yana bin gaskiya ne, ya gan gaskiya yana sai kai ka zo da wani larabci. Case-in Sheikh Dr. Abdul Jabbarin ga, na kama fake malams da dama, malaman karya da yawa, na kama su, na yi kata-kata ta su, na gama da su. Su sun je, wasu sai ce yana tsammani ya je wani jami'a daga Egypt, wani ina ne, ya je jami'a daga Saudiya, ya je, amma da ya na gaggama da shi Kibla FM, shi ya san kamar shi zero ne, ba wani abu. Ya je yana da shirme ne, ya ce wa ya je karatu, shirme ya je ya yi. Karatun da ka kare ka zo gida duka sharri da kage ka kai ka kosa kana yi ma mutane, na amfani wannan karatun nan. Na gaya muku, aka fito karatu, ka je Saudiya, ka yi karatu shekaru, ka dawo gida, ga mutanen da yake ba musulmai ba, je ka jawo su, yi musu wa'azi su shiga musulunci mu gani mana. Amma dai da wato cin mutunci, kage, sharri, wato abin da aka saura kenan. Shekarun da suka wuce ga shekara last year, mun bi su muka ce su yi rantsuwa, mutane nawa suka tuba da su, sun kasa. Wani ya ce mi wa tsakani da Allah ko ɗaya bai yi ba. Na ce ko ɗaya? Wani kuma ya ce wai tun ce na ce na kai shi shekara 10 da ya wuce, nawa ka sa musulunci? Ko ɗaya. Ga suna ta koro muna, muna mamaki. Sai na zauna back, na ce to ina amfani mutum ka ce ka je Saudiya, ka je ka yi karatu, ka koya lugga, ka koya wato musulunci, laws musulunci, ka dawo amma ka kasa, ba ka ya kana sa mutane cikin musulunci. Sai dai radin kage, radin sharri, gunce-gunce karatu mutane kuna yadawa, kuna musu sharri. Abinda kuka saura kuna yi kenan. Ina amfani shi? Shi yasa nan na ga muku kaman in mutum ka fito ka zo kana mini magana, wai sunanka a Sheikh a Munir wa kaza wa kaza, ka yi karatu daga Saudiya ko wani Egypt. Malam, duk wannan magana ina kallon ka ne, in ka gama kawai shan duba kai kana da hikima, hankalin mutane ne ko na rago ne, da shi dan judging ka, da shi da mu judging ka. Ba wai mu zauna kawai ka zo kai muna karya kamar wani shakiyi. Wani shakiyi guda daga Kaduna, Nigeria, bai son sana'a. Shi kuma da ya gan kamar yana so ya cira addini, sai aka ce wai wani bai karatu ba, bai da wani makarantar da ya tafi. Maza maza shi mai kama ya je wato Sudan, ya je 2 weeks, ya je sati 2 wurin da ya koya irin wannan larabcin da ake yin cikin kasuwan nan. Sai ya zo kuma yana rigima. Larabcin da ya je koya da Sudan cikin kasuwa, ka je da ka sai mangu ko ka je da ka sai wani lemu, kana jin Larabawan na wani, kuma Larabawan Sudan na kusan larabcin su. Sai ka doki kanan kanan ka komo back to Nigeria, kana harass mutane, kana disturb mutane, ba ku son gaskiya. To irin wannan mutanen nan ba su saba da Fuadu Umar ba. Sun saba da irin mutanen da suke zaune gabansu suna magana suna kabbara musu.
Suna magana, suna kabara musu, suna wawanci, ana musu a kabara. Sun saba da irin wannan mutanen nan. Amma Fuad Umar sun gan kaman gonan shi nan ba shiga wurin nan ba ka sa takalmin ƙarfe ba, kaya ya sauke ka, kaya ya sauke ka. In muna shiri muka buɗe phone lines, duba, akwai abin da yake duk duniya an gani. Da sun bugo jikinsu na rawa ne, abu cikin biyu an yi ɗaya: ka kasa hujja, ka sa kanka kunya, ko ka zo ka yi kage sharri in kama ka, in bari duniya san kaman ka je jami'atul wa kaza wa kaza Saudiya, hankalinka bai waye ba, ka je jami'atul kaza wa daga Egypt, ka kai ka komo gida kana wawanci, kana kulle-kulle sharri. Innocent people da kagan kaman karatu kuke yi, baban kagan kaman karatu karatu ne. In ka kana yin naka, yana yin nashi, al'umma suna aunawa, sha ta tafiya. In dai naka karatun ya fi zurfi, gaskiya ke da yawa ciki, ba shakka ba sai ka je kai ma dan wanka malami sharri, kage, kasafi ba, mutane sun gane gaskiyan karatun nan ka bar su. Amma duk lokacin da kaga wani ana karatu ya ce bai so, za su yi tarko kulle-kulle, su ja wandon wani su tube shi domin su tujara shi, domin su bata mishi lamarin shi. Ba shakka ka san kamar wannan mutanen nan wurin karatun nan suna shakkan kamar ba su da hujjan su bai da ƙarfi. Inda hujjan ka na da ƙarfi, ba kan da za ka yi ka ce wai ka yi ma wani makirci, ka tube shi domin ka sa shi kunya, ka walakata shi, kana gan kamar yin haka an zo wurin ka ce kai ne mutumin kirki, kai ne wanda kai ke ka sana tsoron Allah. A sam, wurin bayin Allah muna kallon ka kaman kai useless person ne. Ba kai ka je ka yi ma baban wani wannan abin, ka je ka tujara bawan Allah, ka zo ka ce wai kai ka zo kana wazi, kai ne mutumin kirki, a zo a sai bayan ka a yi maka kabbara. A baka samu ire-ire mu cikin wannan sahun nan. Adilai kenan nake faɗi wa fawo, ba wayan da yake suna ci da addini ba, su za su zo su zauna suna maka kabbara domin ejentotin ci da addini ne. Kuna sauraron mu on Qibla FM, suna na Fuad Umar. Website mu na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Ku log on kan wannan site, akwai shirye-shirye mu, akwai kuma nambobin mu da ake ɗaukawa a kira. Duk lokacin da muke shirin, kana da wani magana ɗaya biyu, kana ka kira ka zo ka faɗi. Amma ka sani fa, Qibla FM ba a kira gaya. Qibla FM ba zuwa gaya, ba shigowa gaya. Sheikh Dr. Abdul Jabbar, wato irin mamakayyan da yake nunawa daga kurkukun nan inda suka je suka ɓoye shi, bayan su mishi kage, suka doki sunan manzan Allah suka yi wasanni da shi na siyasa da suke ciki, suka ɓoye shi wurin nan. Irin mamakayan da yake nuna wurin nan, su da kansu suna fadiwa kasa wai lalle ba shakka wannan kasidan da Fuad Umar ya yi nan gaskiya ne. Bawan Allah na Sheikh Dr. Abdul Jabbar waliyullah ne. Daga kurkuku akwai wasu bayin Allah da suke wurin nan, mutane ne da yake ba ma musulmai ba ne, sun fito irin wani southern state in Nigeria ne, suna wurin na kurkukun nan. Bawan Allah nan duk lokacin da ya samu interaction da wani, abin da suke faɗuwa kawai ne Allah ya ce, annabi ya ce, shi yake kokare koyar musu wurin nan su gane. Tun lokaci bai da dama ya zauna wurin nan cikin kurkukun da suka kai shi nan yana wani zance, wani fina-finai, ko a za a yi wani zaɓe, yana so ya ci wani kujera. A bai da wannan lokacin nan. Abin da yake yi, Allah ya ce, manzon Allah ya ce, Allah ya ce ya yi. Shi ne maganar na jama'a, shi ne maganar nan. Duk lokacin da suka shirya sabon kage, shi ka gan kaman Allah shi kama abin bai zuwa nisa, shi ka gan kaman karya suke yi. Ka zo kuna abu, kuka ce kuna yada karya. Bawan Allah da aka zo aka buga mishi karan da kuke yi, me ya faɗi? Wai la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Abin da ya faɗi kenan, abin da ya faɗi kenan. Cikin kurkukun kuma duk lokacin da yake kana fira da shi, yana ga maka ka ji maganan Allah, ka so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk inda ya tafi duka abin da yake yake na faman shi kenan. To ire-iren wanga bayin Allah, kana samani kaman ka tashi kawai ka zo ka ce wai ya zage manzan Allah, sai ka ji su ta binka su yarda da kai. Aba aba, sai san ka gan abin da nake son jama'a su gane, A wannan lokacin Cable FM, wa'annan da suke kai kansu maluma, suke irin wannan wazi-wazi ake yadawa, masu kage da sharrin nan, yara ne kanana fawo, yara ne kanana, irin wasu thugs kan anya da yake sun gaji, ba su da aim, ba wani vision for life, suka ce za su ci da addini, sai sa suna wannan aikin mafiyancin nan. Su suka tattaru suke yi wannan shirmen nan fawo. Su ne kaka samani kaman duba ana ya wallafa maka, a shirya maka abu daga Nigeria, idanunka bai buɗe first ba, an yaudare ka. Kaga wani ya za zauna, ya yi dabara, ya tara wasu almajirai sun zauna gaban shi, sun je sun yi aron littattafai, an jibiye bayan shi, an zo an sa mishi wani hula, inna alhamdulillah, inna alhamdulillah, ina kaza kaza wa kaza wa kaza. Jama'a, ba kowa ba ne, lazy person ne da ya zuba ‘ya'yan matan mutane huɗu daki, ya ce ya aure su, amma bai sana'a. Sai su ta wannan abin, cin su da shan su kenan. In suka gan kafi su jama'a, ko a karatun kai an fi ji da kai, to ba shakka haka za su je suna hunu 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 yanda za su bata kai tafiyanka. Hankalinsu wannan wurin na shine in ka bata wani, ka jawo mutanen shi, ka jawo. Shi yasa bari a yi tallan bata wani domin ka zo ka zauna gefe, ka jawo wasu mutane, ka ce wai sun zo wurinka. Hankalinsu kenan fa. Abin yana da ban dariya, yana da ban dariya, domin mutanen da yake mun waye duniya ba jan mu kamar da suke jan wannan ‘ya'yan mutane kamar raguna daga arewan nan. Mu ba jan mu haka nan fa. Mu muna faɗi maka gaskiya ne. In ka zo ka ce muna kayi karatu daga jami'ar da Saudiya, kayi kaza, ka sunan malamin ka shai kaza kaza bin kaza, bayan ka kare, sai in ciro hoto nan, ina duba, ga mutum nan, ga zabo nan, ga akuya nan, kai wanne ne? In hankalinka ya kama da na rago ne kawai, sai mu daure wuyanka mu haje ka gefe ka wani tace, an gama da kai. Karatun da kace kaje kai nan duka zero. In baka ba to bai da practical, zero ne, bai da wani amfani, bai da wani amfani. Shi yasa ka gan Najeriya, ka gan ga babban mugun mutum, zuciyan shi baki, bai son kai, bai ƙauna addini, amma tun da cin shi da shan shi kenan, ya yi maka ado, ya yi maka ado, ya san yadda zai yi magana kan WhatsApp, ya san yadda zai zo zauna kan Facebook, ya pretend to be wani angel, wani mala'ika, wani da yake duk karya ne. Sun sani, sun sani sarai. Shi yasa Fuad Umar na irin wannan magana suna girgiza ne, suna zafi. Bayan sun kare wannan pretending, su zo su zauna, ya yi kaman yana son addini, shi laifin shi addini, yana so, yana wazi, yana bayan ya kare, me yake cewa? "Ku bani kuɗi." Haka zai ce, kuɗin ku zai karɓi. Bayan sun kare wannan element nan, ku je ku duba, sun buɗe bank account. Bayan sun kare wannan abin, shi suke a saka musu kuɗi. Mutum kai smart, kwakwalwanka yayi very sharp, gane kaman kai kafi ƙarfi wa'anga lazy element suna bin mutane, suna musu shari, suna karɓan kuɗi da su build passion karya jikinka, suna karɓan kudinka. Unbelievable. Suka ce wai Fuad Umar yana tona musu asiri, wan bari. Na ce kaga Fuad Umar bai son wannan rashin gaskiyan nan. Sun yi, sun yi, sun yi, sun yi, wai za su suna son su ja ni, su kawo ni ɓangare ni in zo taimaka ma wannan kage da sharrin da suke yin nan. Shi dai dariya na dariya, na ce kama ku wa'anga mutane, ko cikin bacci ma kana mafarkin Fuad Umar ma baka ka bashi bribe. Ko cikin bacci mafarki ne baka ka bashi bribe, balantana ka tashi gashi nan real life. Cikin bacci ma baka yi yawa, sai ka tashi gidanunka na buɗe kana wannan mafarkin karya. Ba ku da gaskiya, ku bari. Mu je back to court. Sheikh Dr. Abdul Jabbar, kwana biyun da ya wuce ga last Friday, juma'an da ya wuce, ya tafi court da shi da lauyoyin shi, sun koma court. Da suka tafi kotun nan, jama'a, irin mamakayan da ke faruwa wurin nan, gaskiya ɗaya ne fa, gaskiya ɗaya ne, ba kai ka sake shi kamar da shi biyu, ɗaya ne. Kana son ka tattara mutanen duniyan ga duka Su saya bayan ka in ka zalunce wani baka da gaskiya. Haka Allah zai ba wasu ƙarfi ido da su ba za su yarda da wannan zalunci ba. Yasa ko da kai ka tattara mutane ka zuba bayanka suna taimakan ka cikin sharrin nan, akwai wasu mutanen da yake ko ya kai ko yi min dabaranka ba ka iya ka jawo su su zo su taimaka da wannan rashin adalci. Ire-iren su Fuad Umar, ire-iren su Fuad Umar, ba ka ba su yadda kai wannan abin da su. Ni na san ba ka yawa, kuma inda ka ya ka yi ne, inda kun ya ku yi ne, ai farko kun samani kun ya ku yi, farkon samanin ku ne kun ya ku yi. Akwai ma wasu yan karambani, in aka zo ana musu magana, an ce kaza Kibla FM, an ce kaza, ai ya faɗi, Fuad Umar ya sassake ya ce kaza, she ka ga mai karambani ya tashi. Kar ka damu, ai Fuad Umar na ni ina da nan shi, na san da zan yi da shi, ina kira ya fahimta, na gama da shi. Makaryaci da ka kuma ka zo inda tattaba maka, she ka gudu, she ka je ka join kage. Abinda suka tsara suna yin kenan. Wani ya zo an ce Fuad Umar wan baka kuɗi dala 100,000, dala kaza ne, ashe sha ne muke maka magana, baka son ka yadda ka ce kaman bawan Allah yayi kaza kaza. Duka sun try, sun yi ƙoƙarin nan, ina ya kai su? Shi yasa na ga muku wasu mutanen nan Ubangiji bai ba ku sa toka cikin idanunsu. Wasu kuma kun samu ku sa, amma Ubangiji ya ba su ruwan da za su wanke da shi, su gane kaman zaluntar mutum bai da kyau, su jawo daga rakiya, su ce ba su yadda, sun dawo daga rakiya. Shi yasa yau kaga mutane an dawo daga rakiya. In suna wannan shirmen su kage kage da sharrin nan, ba masu sayi wannan maganan kuma. An gane. Shi yasa da aka gane wannan abin, sai suka sake salo kamar yanzu za su wanda suke kusa da su da za su nana ta gaskiyar nan, sun kama su su kulle su. Haka suka yi bayan sun te da Sheikh Dr. Abdul Jabbar, suka kama Barrister Hashim, suka zo suka kulle shi, ba wani laifin da ya yi, nashi ne yana magana abin da shi mai fahimce, suka zo suka kulle shi. Ashe Fuad Umar da suna da iko ne, da shi dai kai sun je da shi space ne, su bar shi space, su ajiye shi wurin da wani abu da wanda su yi. Amma Allah bai ba su sa ba, ma bai ba su sa. Sheikh Abdul Jabbar na nan daga court, ya ce a shirye yake, ya yarda tsakanin shi da Allah, ya yarda tsakanin shi da Allah kamar ya faɗi gaskiya, kuma ya imani kamar zaluncin da aka mishi Allah ya wanke shi, Allah ya wanke shi, ya yarda da hakan nan. Wancan ɓangare kuma suka ce sun shirya je court. An zo court jama'a, an zo court, aka ce ku kawo shaidu. An zo court aka ce ma waɗanda suka yi mishi kage, suka yi ma Sheikh Dr. Abdul Jabbar kage, su kawo shaidunsu. Tun farkon kesin kenan. Da aka ce su kawo shaidu, suka gama alkali da kotu, wai gaskiya suna cikin tattara shaidu. Jama'a ku ji suna cikin tattara shaidun da za su kawo. Suka bar aka tura maganan, aka saura na tura maganan nan. Tun wannan wurin da muka fasa kwai, muka gaya mu kaman ana gudu yanzu, ana fama masu yunwa da za a ba su shinkafa da sikiri su yadda su zo su ci shirin zur su yi karya. Faman da ake yi kenan. Ana neman masu yunwa. Shi yasa ka duba wanda ake kai su wato wurin nan, shi wannan yaro da ake kiran shi wai menene, Kabiru Kifi, kifi ya gudu ya koma cikin ruwa, mun ciro shi cikin ruwan nan. Yunwa, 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 yunwa. Kuma an ce ku sana'a. In baka sana'a baka samu na cin ka halali, ka ta ci da addini ko da da an baka sikiri da wani madara nono, an gama da kai. Kowane shakkenci ka ce je yi, ya yi. Ba shi sikiri kawai, domin ba su sana'a. An zo da wace maka wai malami ne, bai aiki, bai sana'a, ba abin da yake yi. Ya za yi sikiri da ka gani? Abin ban mamaki, irin wannan sikiri da peanut butter da sauransu nan, bera ke kamawa da shi. Kaga nan sun nuna kamar su beraye ne. Don wani shinkafa, wani sikiri, wani peanut da ka je ma bera, she zo shiga ci, she trap ya kama shi. Haka aka ta ba su shinkafa da milk da wani kuɗin mota, wani naira kadan kadan. She su suna kariya, suna kage, suna kariya, suna kage, suna shari. An zo court aka ce ku kawo mutane, kuka ce wai kuna shirye-shirye ku kawo naku shaidu. Abin mamaki, ku kuka yi sauri sauri kuka kama mutum kuka kai shi court, aka ce na shaidun, kuka ce kuna fama ku tattara su.
Aka ce to ku kawo sunayensu a gane, kuka ce wai ba ku gane wa za ku kawo ba sannan. Bi ma'ana ba case kenan. Da aka kama Sheikh Abdul Jabbar babu case fa jama'a, babu case kan shi. An kama shi na ɓoye shi ne kawai, amma ba case. Kana shirya case ka ne sannan ka je ka kama suspect. Amma kaga nan an kama shi aka zaka ce ku kawo witnesses, shaidunku a soma magana. Suka ce suna neman lokaci su shirya witnesses nan, ba san wanda za su kawo ba. Na sunayensu muka masa suka kasa kawowa. Kibla FM muka ga muka man abin da suke suna yawo ne, ana neman yan yunwa da za a kawo su zo su tsaya wuri suna ci shaida. Haka aka yi. Bayan sun kare, wasu samo shaidunsu. To da suka ce sun samo shaidu, duniyan adilai, muna fatan mu ga wasu mutanen kirki, mu ga wasu dattijan da yake ka gansu wangan ga suna tsoron Allah, bayin Allah da yake suna gudun zalunta mutane. Shi haka za ka kawo su Kabiru Kifi, wani yaro ire-iren su. Jama'a ku ji fa. Ya salam. Wannan kuke sauraron mun Kibla FM, wannan abin yana da ban takaici. A ce kaman Kano da faɗin Kano ga tumbin giwan Nigeria, an ce a ji a kawo mutanen da yake ana kunyansu, an san su da gaskiya, waɗanda yake bakinsu yana gudun karya, zuciyansu bai son duniya. Shaka ja ka kawo shakiyai, wani yaro Kabiru Kifi da ire-irensu. Da aka ce wasu ke gace, na ce subhanallah, subhanallah, an doki sunan manzon Allah an jayi wannan wasanni da shi, an kare kuma an kawo yara kanana sun zo sun saya suna wasanni. Yanzu gashi Kabiru Kifin ya gudu ya koma cikin ruwa, ya shiga cikin ruwa yana boyewa. Sheikh Dr. Abdul Jabbar da aka kawo wannan shaidun yana zaune, suna magana cikin court, suna ta karya, suna ta karya. Sheikh Abdul Jabbar na kallon su yana subhanallah, subhanallah, yana ba shi mamaki. Wani ya ce wai ya san Sheikh Dr. Abdul Jabbar. Sheikh Dr. Abdul Jabbar kuma wallahi wani ya ce bai san shi ba. An shinkafa da sikiri kenan fa da nono, in aka ba mutum kowane karya ne ya yi. Ya ce wani bai san shi ba, wani bai taba alakan da ya ce sun yi karya ne. Ya daga hannu ya ce zai musu tambayoyi, ya karyata su, ya nuna kaman makaryata ne. Sha ce mishi a'a, kar ka shiga cikin maganarsu. Haka alkali ke cewa kar ka shiga cikin maganarsu, bari su yi magana. Shi Sheikh Dr. Abdul Jabbar da yake duk duniya waɗanda suka san shi ba mai son tashi hankali ba ne. Da an faɗi haka shi shiru ya zauna, shi shiru ya zauna. In aka zo ana yi kuma shi shiru ya zauna. To she lauyoyin shi su ce mishi kaman lokacin ka ya zo ka yi musu tambayoyin nan, ka rubuta ka aje. Ce to ba komai, Allah sa a yi mini adalci. Haka yake fadiwa, Allah sa a yi mishi adalci. To she a ce lokacin ka ya kai. To finally bayan sun kare wannan surutayensu na ƙarya, suka kare shaidun da aka kawo su, suka zo suka yi shaidan zur cikinsu da aka ce mishi ka an kawo Alkur'ani, ya yi alwala ya doki Alkur'ani ya yi rantsuwa, ko ya dai faɗi da bakin shi kawai, shi ya ce bai doka Alkur'ani nan. Cikin shaidun da aka kawo kenan, cikin yaran ƙananan da aka kawo su wannan kotun nan, suna shirme da sunan manzan Allah, suna wasa da shi, ire-iren su kenan. Wai bai doka Alkur'ani ya yi wani alwala ya rantsuwa da shi. Duniya kowa ji, ya ji wannan, kowa shaida duniya. To wurin nan kai ya kara nuna maka abin da ake ciki. A ce kai musulmi, ka yi ma dan'uwanka sharri kage, a ce yi alwala ka doki Alkur'ani ka yi rantsuwa, sai ka ce a kai ba za ka kai wannan ba. Kai adilai, mu mun san kaman ba to ba kamshin gaskiya cikin yin haka. Mun sani duniya an tashi bacci. To Sheikh Abdul Jabbar lokacin shi ya kai yanzu, ya ce yana son wa'annan Kifi da Kaguwa da sauransu, sunayen wato wannan shaidu ma da ka ji sunayensu, ka san kaman yara ne masu wasanni aka kawo su cikin wannan sha'anin ga yara kanana suke wannan. Manyan mutane, dattijan da ke cikin Kano, bayin Allah waɗanda yake suna gudun zaluntar dan'uwansu mutum, baka gansu suna shiga cikin wannan yararen ga ba su cikin. Akwai bayin Allah da Kano, su ba su, suna tsoro.
Saboda wani duniyanci, wani dan siyasan da yake ya zauna kan kujeran shekara ɗaya biyu ya tashi ya wuce, wani daban ya zo, shi ya zo ya jawo su, ya je jawo su ya sa su cikin wani abin da yake yana son ya ci wani point cikin, ya jawo su ya sa su cikin wurin nan, kwana biyu kuma su ma su wuce Darussalam su je wurin nan suna jin wuya. A wasu daga Kano nan sun waye, ba su yarda da wannan abin ba. Wayannan sun kama kansu, suna addini kuma suna gefe suna roka Allah, Allah ya tabbatar da gaskiya wannan lamarin ga. Wasu su kuma Allah ya nuna musu karya ke yi, sun sa ido suna kallo. Shin yan siyasan ya za su yi da wannan shani? Sheikh Abdul Jabbar ya ce ku kawo wannan shaidun kun nan, kun ce ku mini adalci, ni kuma in yi musu tambayoyi da ni da lawyers na mu karyata su duniya gani. Sai rana ya kai su dawo da wannan shaidun. Da suka zo kotu ranar Juma'a, suka zo suka ce, a alkali, kar ka yadda kaka bari wannan shaidun su dawo, abin da suka faɗi ya yi, kada ba shi dama. Me kuke gudu? To kafin su zo su yi wannan magana duka, information ya fito. Shaidun nan tun farkon da suka ta yi kotu sun ce gaskiya ba su yawa. Wani ɗaya cikinsu ya ce wai yanzu hankalin shi na bibiyu, domin da ta yi kotu she a ce mishin ka te ka faɗi kaza, she wanci ko na ba shi shawara abin da za shi ya faɗi. Ya ce gaskiya hankalin shi na bibiyu domin duniya an fara gan kamar yana karya. Suka ce kaka dama, muke da mulki, kai dai ka tafi, ka tafi kawai. Shi ba na gan kamar duniya an kai kiman shi kaɗan da ya sauran nan ba ta shi. Amma matsalan ne bai sana'a, ya karɓi shinkafa da milkin nan da kuma wato mai, ya za ka yi? Dole she cika aiki, dole ne o. Wasu da kuka gan suna cikin wannan shani suna masawa ba su, ko da yake duniya an gan gaskiya an janye su, suke sai wurin nan sun ci abinci da sunan wannan kagen ga, kuma in suka janye ba za su iya su biya wannan abin ba. Sun karɓi kudade, sun karɓi abinci, in sun janye ba za su iya su biya ba. Masu mulki sun ce sun wasa da hankali, sun dame su, yasa wasu ya zama musu dole. Shi wannan kifin da wanda ake so a kawo su back, Sheikh Abdul Jabbar ya zo ya cross examine su. Suna fariwa kasa yanzu nan wai gaskiya ba za su iya ba, ana neman shawara ya za yi, alkalin kuma ya hana su dawowa. Abin da ake ciki kenan. Sheikh Dr. Abdul Jabbar kuma alkalin ya alkawali ya ce ya kawo su ya musu wannan cross examination da shi da lauyoyinsu. Alkawali ne, amma yanzu ga pressure ya tashi, ana neman yadda za a yi a hana kawowa wannan shaidun nan, domin Sheikh Abdul Jabbar ya kawo evidences da zai nuna karyan da suka zo suka yi duka ɗaya bayan ɗaya. Shi wanda aka ce ya dawo ya ce wa ya san Sheikh Dr. Abdul Jabbar. Sheikh Abdul Jabbar kuma ya ce bai san shi ba, ba shi da wani alaka, bai da wani almajirin da yake ya san zai tabbatar wani ya san shi ba, evidence. Amma yana so ya zo ya mishi wasu tambayoyi, ya kawo hujjojin da zai karyata shi. She wannan shaidan ya fara cewa kaman shi bai ce ya san shi ba, amma ya ce ya taba zuwa ya zauna wurin karatun shi. Shi yasa in ya ka dawo da shi back, in ya zo zauna wurin nan, gaskiya Sheikh Abdul Jabbar ya nuna kaman bai san shi ba, karya yake yi. To wannan kuma kagan farko ya tun ya nuna kaman ya san shi, amma an kawo evidences, hujjojin da zai gwada kaman bai san shi ba, Sheikh Dr. Abdul Jabbar bai san shi ba. Amma sun zo sun karya, sun zo sun karya, sun share wasu sun san juna, shi yayi kaza. Amma yanzu ya zo zauna karya tashin nan, suna gudu, suka ce suna ba alkaliyan kuɗi kada a yada yi haka nan. To wasu kuma wanda suke fitinan Sheikh Dr. Abdul Jabbar suka yi mishi wannan kage da sharri shakar jiyan ga sun je sun shawara, sun san kuma Cable FM mun samu labarin wannan zaman da suka yi. Sun yi wannan zaman nan daga cikin Kano. Sheikh Dr. Abdul Jabbar yana court, yana gamawa suna wannan shawarar nan. Sai su zo su ce wai Fuad Umar yana tona musu asiri.
To abin da kuke yi na kasa banza-banzan nan, dole ne al'umma su ta sanin gaskiyan magana. Dole ne. Me suka faɗi wurin zaman nan? Suka ce wai su yanzu gaskiyan magana suna gan kaman hujjojinsu bai da ƙarfi su samu conviction kan Sheikh Dr. Abdul Jabbar. Amma abin da suke so ne yanzu, wai shawara suke so ya za a yi a ja maganan nan. Ɗaya cikinsu ya ce wai in aka sake shi bai samu koda shekara ɗaya cikin kurkukun ba, an musu dariya. Shi yasa in yayu ne su ja maganan nan. To yanzu suna neman yanda za su ta jan maganan nan, domin haka ba da verdictin nan, duka sun surrender kamar ba su da hujja. Maganar da suka yi kenan. Ko sun yarda kamar ba su da hujja, domin ababen da yake sun samani suna da shin nan duka babu shi. An bubbuge wannan maganan nan. Amma yanzu ga ya za su yi su ta jan maganan nan, domin suna jan maganan nan sun bar shi cikin kurkukun nan for shekaru, har su zo su ce daga baya in aka zo aka ce not guilty, sai su ce wai sun bata mishi shekaru cikin kurkuku, sun bata mishi lamarin shi duka. Game kenan, shine game na planning su yanzu kenan. Sun san kama aka ba da verdict nan ya je not guilty. Sun shawara, sun yadda kamar yinda abin ke tafiya kenan. Amma yanzu kuma suna gan kamar in aka yi sauri-sauri yin wannan judgment nan, ya fito da sauri-sauri, wai ai musu dariya duniya. Shi yasa suna ƙoƙari a ja abin nan, a ba su time su ba ta mishi lamarin shi, shanin shi. Ya son haka za ka ce not guilty, aka fito da shi, a zuba powder, a yi dabe, a yi dariya. Amma su sun achieve goal su, abin da suke so su yi na sun achieve. Planning da suka draw kenan yanzu. Sun draw wannan planning. Shi ne game da ake ciki. Shi yasa duk wanda kuke saurara, ku bibiya wannan wato case ga da kyau, ku ga yanda abin zai ta faruwa going forward. Kun ga wani silly excuses da ta zuwa da shi ana ta postpone case nan. Za ku shaida, ku tuna kamar Kibla FM mun faɗi muku gaskiya. Kun ga excuses, hanyoyin da za su ta doka suna wannan abin. Wannan shaidan da aka ce zo dawo, cikin hanyoyin da ake so a dawo da shi, alkali ya ce dole ne a kawo shi. Wasu suna shawara kaman in dai an masa kawo shi ne, a ce bai da lafiya. Wasu suka ce a ce wato ciwon annoba ya kama shi, shi da kanshi yana cikin ina neman way out. Suna kawo ideas yadda za a yi ranar kotun mai zuwan ga da za ka ce a kawo su nan, wannan ranar nan su zo su gama court kaman bai da lafiya, annoba ya kama shi, a wallafa mishi wani recording karya from wani hospital, a ta jan case in nan, a ce an jira har lokacin da yake sun ready, ya samu lafiya, sai a komo a za a ci da case in nan da shi. Daga nan gwamnati za su ta jan case in nan, za su ta jan case in nan. Sun draw wannan planning nan su za su stretch processing nan. Abin ban tausayi. An kana da gaskiya, ka tabbatar abin da ka faɗi kan dan wanka gaskiya ne, me yasa she kun bi wanga abu, abin da kuka yi she kun yi? Ah, sai ku kawo yanzu ga alkali, ku zo da su da sauri sauri, ya zo a ci case in, a issue verdict. Amma me yasa kuke dokan wanga shawara? Me yasa kuka doki kuma wani shawara cewa kaman duk wanda ke nana ta gaskiyan, in ina kusa da shi, ina kusa da ku cikin Kano, kun kama shi ku kulle shi? Inda kuna da gaskiya fa jama'a, me yasa kuke yi wannan abu? Nan ya gwada mu kaman baku da gaskiya. Ku da kanku kun san baku da gaskiya. Mafia ne, wani bunch of criminals ne da yake sun team up suke wanga dirty game da sunan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka gansu, an ka ce maka wani mafia ne, wani dirty criminal ne da yake yana ci da suna addini. Ka gan kaman a wani tsohon mutum ya sufa, an ce shi ne kaza kaza. Kai, Najeriya an yaudare ka da shi, an gama da ka da sauri. Kaka duba gaskiyan mai shi na bakin shi, sai ka duba ya faɗi gaskiya ko ya karya. Amma kai wasa, inda Najeriya inda maka ka je cikin Najeriya kurkuku, abin da ke da ban dariya da interesting ko daga Najeriya, cikin kurkuku inda ake kamun manya-manyan criminals, Wanda suke kashe mutane, suke commit heinous crimes. Su wannan mutanen nan, in ka shiga cikin Kano, in ka aje musu Alkur'ani, sun karanta maka Alkur'ani da lugga komi mai kyau. Amma je ka yarda da suka gani. Kaga nan in kai wasa da ya karanta Alkur'ani mai kyau, ya maka wanka asmani kamar, amma ina da capability ya yi maka mungunta, ya yi abin da yake ya fi ƙarfin tunaninka. Shi yasa in kai blind, in ka kulle idanunka, kana ji wai wani ya karanta Larabci ko ya karanta Alkur'ani, Allah, ka doke shi kamar shi nan wani mutumin kirki ne. A'a, an yaudare ka da shi wurin. Shi yasa ka ga Nigeria yana da easy wani babban criminal, mugu mutum, ya sa hula kawai, ya bar wani gemu, ya zo zauna, ya ba sunan shi wani lakani, ya ce shi ma malami ne, yana da'awa, ya buɗe bank account a bashi kuɗi. Easily ne, very easy. Amma mu ba ku yi wannan wasa da mu games nan. Hankalinmu na da zurfi. Kabiru Kifi ya koma cikin ruwa, ya gudu ya shiga cikin ruwa, ana neman shi da sauran wannan witnesses nan su zo a ce ku doki Alkurani ku ran ku kasa. Sheikh Dr. Abdul Jabbar da yake zaune suke wannan karyan, in suka wallafa karya kan shi, ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Yana mamaki, ya sani sarai kaman ba su son batun shi, suna da matsala da shi, amma bai taba samani kaman kaya kana zaune kana karya hakan gaba. Yana ba shi mamaki, domin shi information da ya kai to Qibla FM ya nuna kamar Sheikh Dr. Abdul Jabbar mutum ne da ke yana da yadda, ya yarda da kai. Sai san kana yi abu, abin da wani zai yi wani tunani nisa, shi wai zato zaton nan bai so. Yasa ya yarda da kai, san ka zo kana yi wani baka shi ka gan kamar yana salati, yana salati. Wannan maganar da muke faɗuwa Kibla FM, duba, suna jin zafi ne sosai, suna jin zafi domin me? Sun san kaman ana nanata wannan, ana faɗin gaskiya ne. Ina musu zafi ba domin sun zama wani shakiyai ba, sai suka samani wai a Fuad Umar, a shi na san shi, na yi magana da shi, na da namban shi, na yi magana da shi, ya fita bayan, wato ha ya fita bayan me? Bayan gaskiya? Ya fita bayan gaskiya? Ba zai yi haka nan bayi. Gaskiya ɗaya ne. In bar bayan gaskiya in zo bi bayan shakiyai, wai wasu Kabiru Kifi, su wasu menene menene, yara kan kanana da suka sai wani phone China made, suna wani video da shi kan social media, su bi nan da wani kan gemu kan kanana suna ta disturb, kage da shari. Ni in bar wannan element nan su control na? A ba ire mu ba ya kana. Muna da strong, muna da strong, ba su yawa. Shin Kabiru Kifi da ire su witnesses nan, me yake, me suke gudu? Shi wannan professor da aka kawo shi, shi kuma aka ce wai shaida ne, aka ce wai expert ne cikin sha'anin hadisai. Da ya zo kada da Sheikh Dr. Abdul Jabbar, ya kada da shi, ya yi shirmen shi, ya kare wurin nan. Da ya tashi, wasu suka yi fushi da professor, suka ce wai bai ƙoƙari ba. Shi kuma ce wa a ai shi abin da ya sani ya faɗi. Suka ce bai ƙoƙari ba domin me? Ba su iya sun shirya mishi karyan da zai yi ba. Shi ya wallafa nashi, ya zo na shirme, yana fadiwa left, right, left, ya bi left, Sheikh Abdul Jabbar ya kama shi, in ya bi right ya kama shi. Kon kariya ke nawo, ko inan ka bi an kama ka. Abin da ke sake kuka ce ya zage manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce ina wurin yake, yau ka kasa, kuka kasa, kuka zuwa ka yara kanana. Don wanda kake bibiya wannan zaluncin da suka yi ma Sheikh Dr. Abdul Jabbar, je ka tambaye waɗanda suka san wannan yaran nan wanda suke bayan wannan shari. Yara kanana ne fa, kanana ne, wani kai suke irin wannan abin nan. Ah, Najeriya daga Kano akwai mutanen kirki daga Kano, bayan Allah wanda yake suna gudun zaluntar mutane. Ka taba ga cikin su ɗaya cikin wannan shani? Ba su cikin. Tambaye kanka me yasa mana, ku tambaye kanku me yasa. Inda kaman gaskiya Wannan kage da sharri da suka yi ma Sheikh Dr. Abdul Jabbar, inda gaskiya ne, da wannan bayin Allah duka da ka gansu ciki. Amma su sun san abin da ake ciki, sun san yan siyasa da miyagun maluma suke baki ɗaya, sun sani, ba za su yadda ba, sun sani sarai. Fuad Umar, kai, wannan kudade kan kanana da kuke karɓa kuke cin abinci da shin nan, wani bank account da kuka buɗe, ku je kuna karya, su ce wai sun buɗe wani foundation a sa musu kuɗi, su sun yi kaza, su sun yi kaza, a sa musu kuɗi nan, su suna duban Fuad Umar. Kai, wannan canjin nan ƙananan nan bai yi mishi wani abu fa. Abin da ba ku ba shi kuɗi, ba ku ya ku yi wannan abin nan. Sai sa kagan sun confuse, hankalinsu ya buga yanzu ga sun confuse. Nasu ne a bar su su ta tira dini, su ta ma mutane shari da kage. Sun kare, yanzu suna neman next target su, wani daban kuma da za su mishi wannan abin. Duniya suna neman wa za su yi mishi haka nan kuma. Suna neman wannan abin. Wani ya kaza kaza ne, ai Fuad Umar ai an ce kaza ne, Fuad Umar an ce, an ce, an ce, an ce, an ce Fuad Umar kaza, Fuad Umar nan kaza ne, an ce kaza. Abba, a sun gaji, sun gaji fa, sun gaji. Domin wannan duka samaninsu ya bari Fuad Umar ya sake gaskiyan nan ya zo bi bayan karyan nan. Samaninsu kenan fa. Da yake sun daɗe, sun daɗe cikin kauyen su nan, inda yake sun tattara wasu mutane ne da suka bar kansu ana jan su kamar raguna, sai suna samani kamar duniyan nan kowa haka yake. Ba su san kaman ba haka abin yake ba, ba haka abin yake ba. Fuad Umar nan yana kallon ku wani kiyashi ne, ina kallon ku wasu kiyashi ne, kuka je kuka koya larabci kuke rigima da shi. Haka nake kallon ku. Amma ba ku son gaskiya, ba ku son gaskiya. Ni na kallon ku wani kiyashi ne. Komin larabcin da zaka yi kana kpakpakpakpa, assalamu alaikum wa kaza wa kaza. Baban, ni na duban gaskiya na bakinka ko karya ke bakinka, da shi zan jajinka. Sai sa nake ka kamun sunan. In ka sa wani ka bar gemu kuma ne, she in na duba ka shan cire gemun nan, in duba me ke bayan gemun nan. Yan kamar wani babban shetani ya bar gemu ya sa riga fari da wani hula, ko zai samu wani shadda blue ya sa, yana yawo masallaci to masallaci, yana tara kuɗi cikin account shi, ko aikin shi kenan. Shakiyai iri wanga mutane, kun ya ku yi adalci cikin al'umma? Iri wannan mutane ku ya ku yi adalci? Kun sa abin da ake kira adalci? Wanda cinka da shanka duka bara ne, roko roko. Kun ya ku yi? To kaga abin da ya sa mu muke mu yi adalci, muke mu tsaya, ba mu guduwa, muna tsayawa kan gaske mu faɗi. Domin me? Ba mu ci da addini. Ba mu yi wannan abin da kuke yin na bin nan left right organization karya da ka tashi kawai lazy, kuna kulle shari, ku bi cikin ku je kuna neman suna, ku zo ku ce ku kun buɗe wani ƙungiya a ta ba ku kuɗi. Shikenan. Sai sa ba kan da za ku yi kuna magana kamar da muke yi. Qibla FM ko yanda muke farin ga, ba ku ya ku yi haka nan. Tun lokacin da ka gan kaman yana maka wuya ka samu inda ake faɗi gaskiya kamar yadda Qibla FM muke faɗi gaskiyan nan, sai ka sani karara kamar Qibla FM nan ba ci da addini. Ba mu buƙatar wani shakki ya zo a ci da addini da shi, a ja buɗe wani kungiyan karya, wana karɓan kuɗi nan, ana malam kaza zai yi kaza. No, faɗi gaskiya ka kare. In ka kare faɗin gaskiyanka, je ka neme sana'a ka yi, je ka neme sana'a ka yi. Mun buɗe phone lines mu, wanda kuke saurara, in kana da wani contribution, kai kira mu yanzu nan, an baka dama ka zo ka faɗi. An baka dama ka zo ka faɗi, amma ka sani ba a kira nan gaya fa, ba zuwa gaya. Wani lokaci wani you know, clowns, wani clowns ya ga ya kira, "Salamu alaikum, Malam Fuad. Hey, Malam Fuad, ai ka san kaza kaza." Hey, wannan murya ka ƙananan murya nan duka ni bai wa kai na fau. Abin da nike so ne ka zo ka faɗi gaskiya. Kaka zo kana wani wato yani, Malam Fuad, assalamu alaikum, yani kaza. Bayan ka kare wannan abin nan, abin da suke yin kuma da yake yana da baushi.
Mutanen arewa musamman, abin da ke da bawun shi ne makirin mutum, mugun mutum mai zuciya baki, in zai maka magana she ce, "Salamu alaikum, ina maka fatan alkhairi." Shakiyai. Kaji, mugun mutum mai zuciya baki, makiyi, mutumin banza, in ya kira ka zai magana sai, "Salamu alaikum, ina maka fatan alkhairi." Aka suke fadiwa. 9 cikin 10 da suke wannan abin nan ba su son ka, ba su son ka, ba su kaunanka. Amma saboda yadda suka san muganci ya yawa cikinsu, makiyin kama daga arewa ya kira ya yi tarko yana neman downfallinka, in zai magana da kai, "Salamu alaikum, ina maka fatan alkhairi. Eh, Malam Fuad, ina maka fatan alkhairi." Kama ina zaune nan ina buƙata irin wannan shakkenci, ba shi muke ci muke sha ba fawo. Fadi gaskiya kawai, ka kare ka je ka nemi sana'a ka yi. Salamu alaikum, wa ke kira, daga na ke kira?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Suna Ibrahim daga Lagos.
Danwa.
Radiyallahu anka.
Masha Allah. Malam Ibrahim, duniya na sauraron ka Kibla FM. Go ahead.
Wato Fuad Umar, ina so ka ɗan sha ruwan sanyi domin zan ɗan jijjiga ka kaɗan.
Za ka jijjiga kanka dai?
Eh, a
Kibla FM za ka jijjiga ni? Za ka jijjiga kanka, danwa?
Na ce a matsayin mu na gwamnati. Na ce a matsayin mu na gwamnati.
Na'am.
Mun ce ka ƙyale muka daina nanatawa, amma sai da ka tona mana asiri, har gashi asirin mu ya tono.
Ya salam. Hey, sai ku yi haƙuri, sai ku yi haƙuri, gaskiya da an faɗi.
Ubangiji Allah ya saka ma da alkhairi.
Amin, amin.
Ubangiji Allah ya karfafi gwiwarka.
Amin.
Abinda kai wa musulmi
Na'am, amin, amin.
kama da alkhairi.
Amin, amin.
Da kai da Barista Hashim kun tsaya tsayin daka sai da gaskiya ta bayyana.
Haka ne.
A baya ana kiran ku da sunaye mara daɗi. To yau gashi gaskiya ya bayyana, kun zama abin sha'awa, abin kallo. Kamar a cikin magananka, in za ka yi wasa da wani abu, kada ka ɗau sunan addini ka yi wasa da shi. Kada ka ɗau sunan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ka yi wasa da shi. Sannan kuma ka kulle masallacin da musulmi suke sallah. Bayan Allah ya ce masallaci, kowane masallaci nashi ne. Wa anna masajida lillahi fala tad'u ma Allah ahada. Wallahi sun shuka sharri kan sharri, sharri kan sharri, amma ba su ci nasara ko ɗaya ba.
Gaskiya ne.
Wannan bai ishe su ba?
Abin kunya.
Shaida na biyu da kai magana da ya zo ya rantse, aka ce rantse kasa rantsewa, da ya magana da za su tafi. Mutumin da aka kawo shi a air condition sai a daidaita sahu ya koma gida saboda wai zuku ne bai san komai ba.
Zukancin da ya je wurin shaidan.
Sun je sun ɗauko professor yana saboda Fuad Umar, akwai wani tambaya da ka taɓa yi da aka yi magana a je a kawo littafi Sahih Bukhari ko Sahih Muslim, sai kai wani tambaya ka ce me yasa ba za a samo littafin a wani wuri ba sai a wannan wurin?
Gaskiya ne.
Wannan tambayan ya daɗe yana yawo a kaina. To sai na ga daga baya kuma sun kawo professor na BUK, amma kuma ya sha farfesun wahala. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wato sun daɗe suna shirya abun nan, amma me kamar faɗin Ubangiji wa makaru makar la wallahu khairul makirin. Abin haushi, abin haushi, abin haushi a ce yayanka ma yana daga cikin su. Amma kuma Allah baya ƙyale wanda ya tsaya masa. Ubangiji ya baka kunya, Allah baya haka.
Gaskiya ne.
Wallahi tallahi Fuad Umar, da kai da Barista Hashim, wallahi rawan da kuka taka da aikin da kuka yi kawai wallahi ya ishe ku, Ubangiji ya ba ku makullin aljanna. Saboda kuma zan ƙara maimaita wata magana da ka taɓa faɗa a baya again. A ce duk duniya a Kano mutum ya zagi Annabi ya je kwanta a gidansa ya kwana lafiya.
Ba su gaskiya ne. Oh no, dan wannan ya sake kira. Sake kira, kuna sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar. Maganar da ya ce na faɗi na gaskiya ne, na faɗa.
Da suka soma yada wannan karya kan Sheikh Dr. Abdul Jabbar cewa ya zage manzo Allah, ya zage manzo Allah, fatan su ne su yaudare mutanen Kano, su yaudare su, a samu wani ya je mishi abu, wani wato zamba, wani abin da yake bai dace ba. Fatan su kenan. Suka wurga, suka wurga wannan shari, wannan kage. Cikin ikon Allah, she duniya gaskiya bayyana, aka gan kamar karya ne, siyasa suke yi, karya ne. Suka ta yada wannan abin, suna sama mutane zafi. Mutane ba su yarda da wannan maganan ba. Da yanzu suka yan kamar kai sun kasa, sun fail. Wannan farkon tarkon da suka yi kenan. Su yi wannan abin, su yi fata, su shirya mishi wannan shari, su masa, su ta sama mutane wazin karya, suna ta kukan karya, fatan su wani abu ya same shi. Amma Allah azza wa jal bai bacci, shi ya kashe wannan wutan karyan nan. Mutane suka gan kaman karya suke yi, sabanin karatu ne suke yi, suka kulla mishi sharri da sunan manzan Allah. Da suka gan kaman wannan abin da suka shuka bai tasiri ba, sai suka gan kaman kai, bari su kama shi kawai su je su kulle shi kurkuku. Domin suka zauna suna jira wannan tarkon da suka yi, banza-banzan tarkon ga yayi tasiri, an yi shekaru ba su samun biyan buƙata. Sun sani, sun sani sarai, shi suka kama suka kulle. Kano ana so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Inda gaskiya Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya zage manzon Allah ne, wane mutum da ko rana ɗaya 24 wato hours bai kai. Amma yana wurin na cikin ko Allah, domin duniya kowa san karya ne. Shi ya suka kaman siyasan da suka yi na kulle-kulle bai tasiri ba. Kai, bari mu kama shi kan mu je mu kulle shi, bari mu daddame shi, bari su yi ƙoƙari kawai su wahalar da shi kawai. Game kenan, planning kenan. Ke sa yanzu aka bari a doki mulki, ƙarfin mulki, a yi jar, a yi wasa da shi. Yanzu suna fama, sun ce wai aka yi ci magana na gaggawa, an ka find shi not guilty, a sun ji kunya. Shi yasa sun ga su suna fama ne su ta jan case in nan shekaru. Ko da an zo an ce an sake shi bai komai ne, wai wannan lokacin su sun tun sun ja shekaru cikin shani shi, sun bata min shani cikin plans su kenan. Unbelievable. Kira da ke kan line, salam, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Brother Fuad, Injiniya Ibrahim daga Bauchi yake magana.
Masha Allah, engineer, welcome to Qibla FM, duniya na sauraron ka.
To, Brother Fuad, gaskiya kamar yadda duniya yanzu aka gane gaskiya a game da case na Sheikh Abdul Jabbar, mutane kowa ya riga da ya gane wannan abu dama sharri ne, kage ne, kamar tun daga farko yadda masu hankali suka faɗa. Kamar yadda kai kanka kake faɗa, a Kano ba yanda za a yi gari kamar Kano a ce an zagi ma'aiki kuma har yanzu mutumin nan yana nan, ka gani ba zai taɓa yiwuwa ba.
Haka ne.
Akwai wani personal interest dama tuntuni mutane masu hankali sun sani tun bayan da Sheikh Abdul Jabbar ya yi wannan taron katama nashi ya tara jama'a. To 'yan adawa kuma left and right suka haɗu suka ce gaskiya zai zama musu barazana a cikin al'umma. To dole a nemi yadda za a yi maganin sa. To shi ne aka fake da addini aka masa wannan ƙage, aka masa wannan sharri na game da wai ya zagi ma'aiki. To gaskiya kamar yadda shi Sheikh Abdul Jabbar da kuma mutane suke faɗa, shi ƙarya da kake ganin ta nan, gaskiya ba a taɓa ƙarya baya rufe gaskiya, sai dai ya bashi wahala. Duk daren daɗewa gaskiya za ta bayyana, kuma yanzu ma ta bayyana, mutane sun fahimta. A mutanen da da suke ɗauka cewa Sheikh Abdul Jabbar ya yi wannan laifi, yanzu duk sun gane cewa wannan magana duk ƙarya ne, sharri ne. Sai dai kawai muna jiran lokaci da Sheikh Abdul Jabbar zai fito daga wannan wuri da ake tsare da shi. Fatan za ku tashi lafiya, na gode.
Thank you so much. Mun gode maka, bawan Allah da ya kira daga Bauchi, Nigeria. Kuna sauraron mu on Qibla FM, suna na Fuad Umar. Fuad Umar yana magana she su yi zafi. Eh, su yi zafi. Kaga abin da ya sa fa shine me?
Sun saba suna alaka da weak minded people, mutanen da yake tunaninsu na da rauni, wato suna da easily kai wasa da su, ana wasa da hankalinsu. Amma Kibla FM ba yin wannan abin nan, ba yi, ba yi, ba ka zo da wani larabcin karya, wani larabcin karya ka zo kai wasa da hankalin mutane. A'a, za ka kare kai in kana wani manya-manyan larabci. Ni Fuad Umar ina jin ka, ni na ina jin ka. Kare larabcin nan, she mu duba kai makaryaci ne ko mutumin kirki ne. Da shi za mu yi aiki fawo. Kare larabcin ka nan duka. Amma kaga akwai wasu da yake an program a hankalinsu, su in mai shi in kana larabci she ji tsoro kamar kai shaiki na lugafa shaiki nan, Arabiya kaza kaza, she ka bitin shi wurin nan. Amma Kibla FM mun doki larabcin ka na mu aje gefe, buɗe bakin kai kai magana, mu duba kai mutumin kirki ne ko makaryaci ne. Da shi za mu auna ka. Ga wani kira kan line. Salam, ya suna, daga nake kira?
Salamu alaikum Mustapha, barka da yamma.
Barka ka dai danwa, daga nake kira, ya sunanka?
Sunana Abubakar Bashir daga Kano State, Nigeria.
To Malam Abubakar, welcome to Kibla FM, duniya na sauraron ka.
Mustapha, sannan ka da ƙoƙari.
Annuka di.
Akwai ɗan uwa da ya sauka yanzu ya yi ma godiya da kai da barista Hashim Fage.
Na'am.
Ya ce kun ba da gudunmawa akan wannan abubuwa. Shi kansa ɗan uwan ne mai godiya shi ma da ya gano haka. Wato Mustapha, wani abun mamaki ne yake damun mutanen nan. Duk sun bi kulle-kullen da za su yi a kan su ɗora malam baƙin jini ya zagi annabi. Wa iyazu billahi. To sun ga yanzu mutane, al'umma kaf an gano ƙarya suke. Kamar yadda kai kake lokacin da kake ce suna so su ja kes ɗin ya ƙara, malam ya ƙara kamar shekara, saboda ba su da shaida, ba su da wata hujja.
Shi ne niyansu.
Wallahi Mustapha Adu, magana ka haka take.
Haka ne.
Duk mutanen gari yanzu, babba da yaro, tsohuwa da tsoho, yaro da babba, duk sun gano ƙarya suke. Yanzu misali Mustapha, mu muke zuwa gurin malam muna yin karatu.
Na'am.
Wannan satin ya zagi annabi, wani satin ya zagi annabi, wani satin mu kuma sai mu ta zuwa saboda ba mu da hankali.
Kaga hankali bai ɗauka.
Ɗaliban nan nasa Mustapha Art, akwai 'yan primary level, akwai 'yan secondary level, akwai 'yan high institution, akwai doctors a cikin ɗaliban malam. Amma duk muke gane malam yana zagin annabi, sai waɗansu tsirarai 'yan baƙin ciki, matsiyata, masada, 'yan yunwa su haɗa baki da azzaluman gwamnati, maciya amana, macuciya, su cuci mutane saboda tsabagen hasada. Ya hana izala, ya hana komai a Kano shi kadai. To Mustapha, da gaskiya muna ma godiya sosai.
Thank you so much.
Gudunmuwa da kake ba mu da kai da barista.
Mun gode, mun gode, mun gode, mun gode, mun gode. Amin, amin, amin. Mun gode maka ƙwarai dan wa daga Kano, Nigeria. Kun ga passion. Dan wan gaskiya abin yana ci mishi rai. Bai ga ya rasa fahimtar wanga abin da suke yin ga. Domin ka duba wa'an bayin Allah ce shi almajiri yake na Sheikh Dr. Abdul Jabbar, yana zuwa wurin shi karatu, akwai yara, akwai manya, kowane level suna zuwa karatu. She su zo wurin na India thousands suna karatu. She ya zage manzo Allah satin ga, su kuma dawo satin da zai biyo, a su ta zuwa kuma suna karatu a matsayin su musulmai. Kai wannan kariya in aka yi maka ka yadda an karɓe doka.
Bai doka. Ashe yasa da aka soma bin shaka ja ka cire wani wato 20 20 seconds ana wasa da shi. Kaga ina ga muka ba mutanen ga ba su waye ba, ba su waye ba, domin wannan 2 2 seconds, 20 20 20 seconds, 30 seconds nan sun samani da shi kenan za su yaudare duniya fa. Sun samani za su yaudare duniya. Na tuna wani lokaci, wato ta wuraren February kenan of February of last year, da muka zo muna program kan wannan shanin ga, wani ya kira ta kasa ya ce mini, wai Brother Fuad, na ce na'am. Wai kai mutumin kirki ne kuma na san kana son gaskiya, amma ina son fahimtar da kai wani abu, wani abin ya bari ka gane kaman bawan Allah ga Sheikh Dr. Abdul Jabbar ba yanda yake kake kallon shi haka yake ba. Sai na ce to menene? Menene? Wai ka san ina son ka je ka tambaya ya mahaifiyan shi wane ne, ya kaza kaza, ya tsakani ta da wani. Ce na ce subhanallah, subhanallah. Wangan ga yan wato ko kun ce mutum ya zage manzo sallallahu alaihi wasallam, she suka fara bi iyayen shi sun kabari, su zage baban shi, su zage man shi. Wangan ga duka kana gan kaman kai ya taimaka maka ka convince na, ni ka jawo hankali na in yadda da ire-iren hakan. Ba su da intelligent, ba su da tunani fa. An kalli su kan kanana ne, amma suna ƙoƙarin su doki wani larabci. In bai ce maka larabci sai firgitar da kai. Yasa in kana da wani magana ma da kake gan kamar ya faɗi da ba daidai ba ne, shi kana gan kamar, hey, sheik ya yi lugga fau, karanta arabiya, ya ce maka kaza, inna alhamdulillah, kaza kaza. In kai wasan ka je ka tambaye wani abu, ha, ka shiga wani babban laifi fau, karanta maka hadisi, amma ya yi kariya, amma ya yi kariya. To kama shi wurin karyan nan kawai, ka manta da aya alkur'ani nan, shi ba maganan shi ba ne, maganan Allah ne, amma ya ɓoye bayan wannan maganan Allah na she zai kariya, she ka kama shi da karyan nan ka lankwasa shi. Haka nike yi da su. Ba ka zo ka yi karya ka labe bayan aya alkur'ani ko maganan manzon Allah, ka zo ka kare ka wai ina maka fatan alkhairi. Kai, na ce maka 9 cikin 10 suka kira suna maka wannan magana, karya suke yi. Kaka makiyinka, babban makiyinka Najeriya, in je maka magana ma wai ina maka fatan alkhairi. Ka ji shakiyai, ka ji shakiyai ko su sun doki wannan abin yana ga kamar in ya faɗi haka nan kai kuma ka yarda masoyinka ne. A'a, wanda yake kai yanzu ka saba jiri kake jiri wannan ina maka fata alkhairi na, kai careful. Suna doka wannan abin suna bi hankalinka. Ya ta mai ce assalamu alaikum, ina maka fatan alkhairi dan wa kaza kaza, ina so in fahimtar da kai wani abu ne, na san kai mutumin kirki ne. Karya ne, yana cikin masu kulla maka. Ya zo ya sayar maka karya, ka kuma ka doki karyan ka aiki da shi. Da ka reject shi, pum, shi ya je shiga ina maka kage. Wanga shakiyai element ga su tashi suna record audio left and right. Fuad Umar nan daga Kibla FM nan, a gwamnatin America ne take ba shi kuɗi suke aikin Kibla FM. Shi yasa wannan Kibla FM nan ku yi kaza kaza. Ina dariya na gan kaman cheap kun samani ko ina a irin wannan ragunan da kuka tattara gaban kunna, ko ina haka ake zama ne. Ba haka abin yake ba fa jama'a, ba haka abin yake ba. Mu muna da ƙwaƙwalwa mai aiki mai zurfi wanda ire-iren kun nan ba ku shige cikin ku toye da mutane ku zo da wani larabci, larabcin su da suke yi na mara kansu suke ba mutane tsoro da shi nan. Larabci cikin kasuwan Sudan da Mauritania nan ne. Ko ka je wani Jadda irin kasuwa inda ake sayar da wani oranges, lemu lemu da kayan wuri suke koya wannan larabcin. In sun koya wannan larabcin nan, ba su zauna daga Saudiyan nan da garin Larabawan su yi karambani da wannan larabci nan fa. Wuri suna zama baibaye ne, baibaye ne. Amma suka zo Africa shi su fara deceive mutane da wannan abin. In ka kama shi da kariya ce shiga larabci, ina kamar wannan ya bar ka feel kamar shi wani mai imani, shi wani mutumin kirki ne. Kira here. Ga wani kira nan. Salamu alaikum. Ya suna, daga nake kira?
Aminu wa alaikum salamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Malam Mustapha Art.
Fata alkhairi dan wa, ina kuma ina niyyar maka fata alkhairi, ba shakiyai masu fada amma ba su so mutanen kirki ba.
Hello, Malam Mustapha Art.
Na muna jinka. Na'am.
Allah ya taimaki rayuwarka, Allah ya raba ka daga kaidin mahassada a duk inda suke, Malam Mustapha Art.
Amin, amin. Thank you.
Sunana Ismaila Injiniya daga na Ashabul Kafuwar Raqim.
Welcome to Qibla FM.
Wallahi Malam Mustapha Art, wallahi Malam Mustapha Art, Subhanahu wata'ala ba a zalimin bawa ba ne ba. Mun san gaskiya guda ɗaya ce, ba dai a karya ta ba sai dai a bata wuya.
Haka ne.
To ita wannan gaskiya da muka ganta muka riƙa, Malam Mustapha Art, wallahi dubin dubana mu ma sun ƙara biyo bayan ta wallahi.
Haka ne.
Wannan gaskiya wallahi dubin dubana sun ƙara biyo bayan ta wallahi tallahi shi Malam Fuad.
Haka ne.
Wa'annan gungun azzaluman Allah maƙiya sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wallahi kulle kan suke suna kukan zuci. Ina ma ba su yi haka ba, ina ma ba su yi haka ba. Kawai dai su fito su gaya duniya ne suke da su ji kunyar duniya, su ji kunyar lahira. A samu wai a ce wai malaman alat, malaman alat, malaman da ba Allah ba annabi, zuciyarsu kawai mai take da buƙata alat, ya za su samu kuɗi?
Shine.
Sun haɗa kai da mayan kuɗi.
Gaskiya ne.
Inda Allah yake tai da wannan bawan Allah.
Gaskiya ne.
Gashi nan suna kallon sa kullum in sun zo da shi kota a cikin walwala da farin ciki ike. Ina ƙara godiya ga Allah, dama ya faɗa ce in dai akan annabi ne ko menene ma zai same shi, same shi. Ita in dai akan sayyidina Rasulullahi da ahalin gidansa ne, to duk abin same shi. Shi isa Allah ya cika shi da kwarjini, Allah ya cika shi da ƙauna ta al'ummar manzon Allah, waɗanda ma ba sa tare da shi wallahi sun biyo tafiyarsa, Malam Mustapha Art. Kuma alhamdulillahi Malam Mustapha Art, ƙoƙarin da kuka ringa yi na wayar da kan al'ummar manzon Allah da kai da Barista Hashim Fage, muna addu'a gurin Allah subhanahu wata'ala kada Allah ya kunyata ku.
Masha Allah. Amin.
Allah ya ci gaba da faranta muku a duk inda kuka sa kafa, a duk inda kuka sa baki, saboda mutuncin sayyidina Rasulullahi
sallallahu alaihi wasallam.
Ina ƙara jaddada godiya ta a gare ka Malam Mustapha, Allah ya tsare ka da kai da iyalanka.
Thank you so much.
Da dukiyarka, da gurin da zaka zauna, da gurin da zaka tashi, Allah ya kare mana kai Malam Mustapha.
Da kai kuma, thank you so much. Mun gode ƙwarai dan uwa.
Allah ka ban mu na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama da ahalin gidansa.
Awesome. Thank you. Mun gode maka.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Kun ji wato bayin Allah masu fadan gaskiya. Masu fadan gaskiya wanda yake zalunci yana, in suka ga ana zalunci yana damun su. Kun ga yadda su suke magana. Ba mutumin kirki da zai gan zalunci bai damun shi. Dole ya show. Ya show. Tun day one da suka soma wannan abin nan. Last year, abin ya tashi ya zafi, suka ta cewa wai suna bani tarihi, iyaye tarihi kaza. Na ce musu a'a jama'a, ina hujjanku? Ai ba ka gane ba ne, a ba wai ya zage manzo Allah ba ne, amma ya ce, na ce a'a sai nan. Inda na fara jan na kara gane shaitancin da suke yi kenan. In na kama su sai ta a'a ba wai ya zage shi ba ne, amma ka gan kamar nan ganga ya, na ce a sai nan. Kowannen za kuka ce ya zage manzon Allah, amma ka bi ku aka masa muku da hujjojin da yake ba ku iya ku kare kanku da shi, sai ku ce ba aka kuke nufi ba kaza, amma in ka fito abin da kuke yada wani karya ne, ku kawo hujja ba ku da shi. Da ka masa mai ce ka hujja kaza, shi yan kaman shi sake shi kakan kaman either ya fara wallafa wani karya ko fara zage-zage.
Kawai ka yi zage-zage, ka ci mutunci, ka kare, shikenan ka convince Fuad Umar, ka sake hankalin shi, ya yarda da kai. Kai ka zo na gaban ka je wasu agwagwa kana wasa da su daga wani lungu cikin arewan nan, samanin ka duniya an yayi wannan wasanni ko. Ka shigo gonan Fuad Umar. Ka shigo gonan Fuad Umar inda yake she ka sa takalmi na ƙarfe. In baka da hujja, baka da gaske cikin magana, kama baki kawai kai shuru. Kaka zo kana wani dabara dabara wai kai za ka doki wannan dabaran nan ka sake hankali na, ni in yadda da wannan karyan nan. Na kawo, na kamo ka kaman kaza. Wai ku kun saura kuna ta karɓa wani kuɗin mutane da suna addini, kuna ta cici da shi, shi yasa ba abin da ba ku yi, ba ku tashi ku je ku yi sana'a. Shi dai ma mutane kage da sharri. Kun buɗe WhatsApp group, wannan WhatsApp group abin da kuke yin cikin sharri, kage kawai da kuma fitinan mutane su ba ku kuɗi. Ba ku zo ku yi aiki. Kuna ya ku bi nan left nan, ku je kuna yada bank account wa zuba muku kuɗi. Right nan, yara kanana da suka yi wannan abin, abin da suka yi kenan. Ba su da sana'a. Yasa da an same in za a zo da wasu shaidu shakizai sha nemo rin kanana kagan sunayen su ma, wani wasu nan shi Kaguwa Kabiru menene kifi wani wato wani abu dai junk, wani abu wato filthy, wani abu kazanta, ba wani abin da yake inviting cikin shanin su. Su za su zo su suna wannan magana, suna shirme-shirmen nan, suna wannan shirme-shirmen nan. Ana gaya muku gaskiya. Kun yi wannan kage, kun yi ƙoƙari ku yi sharin nan te yanzu sharin bai yi aiki ba, gashi nan kuma walintakan bawan Allah ya bayyana. Walintakan shi ya bayyana. Ka ce me yasa na ce muku waliyi ne? Na ce me yasa waliyi ne? Kuna tambaya na. Na ce muku, ni na ce muku waliyi ne. Domin bai zalunci ba, ku kuka zalunce shi. Waliyai kuma ana su ake zalunta. Kuma aka zalunce su kuma ba su tayi da fitina, suna da haƙuri. Domin da wani mugun mutum, mutumin banza ne aka mishi wannan abin, da kun gane rigima, amma bawa Allah ga bai yi wannan abin nan. Duka alama ne na walintaka kenan. Yana ciki mutumin kirki ne da yake bai son rigima. Sheikh Abdul Jabbar, kamar na faɗi, Sheikh Dr. Abdul Jabbar waliyi ne. Mun dawo mu doki kira ta ƙarshe sannan mu gama wannan shiri, mun komo right now.
Abdul Jabbar wali, babba masoyi Annabi, sun kulla mishi sharri, wai ya zage Annabi.
Abdul Jabbar wali, babba masoyin Annabi, sun kulla mishi sharri, wai ya zage Annabi.
Abdul Jabbar wali, babba masoyi Annabi, sun kulla mishi sharri, wai ya zage Annabi.
Ganduje shi ya kula da shugaban yan bori, su suka hada baki da azaluma maluma.
Abdul Jabbar wali, babba masoyi Annabi, sun kulla mishi sharri, wai ya zage Annabi.
Sun hana shi fa sallah, suka kai shi kurkuku domin wannan sharri, wai ya zage Annabi.
Abdul Jabbar wali, babba masoyi Annabi, sun kulla mishi sharri, wai ya zage Annabi.
Sun canja karatunsa, suka canja masa nufi, amma fa kar su manta, Allahu baya baci.
Abdul Jabbar wali, babba masoyi Annabi, sun kulla mishi sharri, wai ya zage Annabi.
Abdul Jabbar wali, babban masoyin Annabi, sun kulla mishi sharri, Wai ya zage Annabi.
Abdul Jabbar wali, babba masoyi Annabi, sun kulla mishi sharri, wai ya zage Annabi.
Niyansu ne su karya shi, su bata lamarinsa, amma fa kar su manta Allahu baya bace.
Abdul Jabbar wali, babba masoyi Annabi, sun kulla mishi sharri, wai ya zage Annabi.
Ni ne naku Fuadu, na shirya wannan baiti domin in faɗi gaskiya a cikin wannan lamari.
Abdul Jabbar wali, babba masoyi Annabi, sun kulla mishi sharri, wai ya zage Annabi.
Kun ga Abdul Jabbaru, babban masoyin Annabi, sun kulla mishi sharri, wai ya zage Annabi.
Abdul Jabbar wali, babba masoyi Annabi, sun kulla mishi sharri, wai ya zage Annabi.
Abdul Jabbar wali, babban masoyin Annabi, sun kulla mishi sharri, wai ya zage Annabi.
Abdul Jabbar wali, babba masoyi Annabi, sun kulla mishi sharri, wai ya zage Annabi.
Kuna sauraron mu on Qibla FM, suna na Fuad Umar. Kasidan nan gaskiya na abin da na faɗi ciki. Gaskiya ne. Kun kulla mishi sharri, amma abin bai tasiri ba. Yanzu gashi kuna kame kame. Allah kenan. Allah kenan. Kawai ku tashi kawai ku team wani group of mafia, ku zo ku team up kan wani, ku zo ku wallafa karya sharri kan shi, kuna samani ya tasiri. Yanzu abin ya fall flat. Kuna kame kame, gashi nan shaidun kuna ba ku hankuri kar su dawo court. Kuma yanzu ga kun surrender kaman case kun lose. Yanzu kuna fama yadda za ku yi ku ta jan case nan, kamar da kuka ce wa a takace kun san an find shi not guilty, amma kuna son dai a ta ja domin ku wahalar da shi, ku bata mishi shekaru. Eh, muku kenan. Shame on you. Wannan abin bai da kyau, ba adalci ba ne. Wani abu ne da yake bai da just. An mutum kana da wani saɓani tsakanin kai da dan wanka, ka saya kan sabanin nan. In baka da hujja, kaka cook up wani karya kan shi. Domin ka sani, ku sani, ba dukanmu ne ake dokan wani larabci, an yi larabci an kare shi a zo a yi karya. A kai duba da me shi ya kaga mutumin banza in ya ɓoye bayan addini, in zai yi shegantaka da makirci da sharri kan mutane, shi kaga ya soma da wani karatu, karanta maka larabci, ka wani hadisi, yayi kaza kaza. In ya kare wannan duka, doki duka ka je gefe, ka auna maganan shi da kanshi da zai zo faɗi. Wurin zaka gan kaman babban makaryaci ne, amma suna ɓoye bayan wannan ayan nan da hadisi, suna fata in suka yi emotional, in suka working ka, she su same ka easily. Sauran maganar su da karyan su nan su manipulating ka, ka yadda ka zo ka saya with them, ku yi aikin banza tare. Suna na Fuadu Umar. Website na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Ku log on, ku access resources mu. Akwai kuma nambobi mu da ake daukawa a kira. Until the next presentation, kamar da na ga muku, mun zo mu tackle gaskiya, mu faɗi shi kowane lokaci right here on Qibla FM. Until then, na ce muku peace.